Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da yamma, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jaridu da ke zo muku daga Freedom Radio muryar jama'a a kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci, inda ni Bala Nasir da na shirya nake gabatarwa nake gayyato mana wasu daga cikin muhimmai wanda suka daɗe suna wannan aiki don tattauna al'amura da suka shafi wannan aiki namu. Kamar kullum na gabatar muku da Lamara Garba Azare.
Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma na kusa da shi Malam Abdullahi Yakubu
Assalamu alaikum masu saurare.
na jaridar Leadership.
Assalamu alaikum masu saurare.
To masu sauraro, yau muna da wasu abubuwa da muke so mu tattauna wanda kusan a satin da ya gabata labarai ne da suka ɗau hankalin jama'a kusan a ƙasa da waje. Wannan labari ko ba wani abu ne sai labarin zaman kotu da ake ta jira, kotun koli, wadda in ta hukunci sai dai mutum ya naɗa hannunsa ya ce Allah ya isa, kamar yadda Bahaushe ke faɗa. Ta yi wani hukunci wanda har yanzu dai muna jiran mu ji bayani sosai akan hukuncin, amma gundarin abin da hukuncin ke nufi, wata doka da shugaban ƙasa ya yi wadda take fitowa daga fadar shugaban ƙasa, ana ce mata executive order. Wata doka ce wadda tsarin mulki ya sahalewa shugaban ƙasa ya kafa ta ba tare da ya kai ta majalisa ta sahale da ita ba. Wannan doka ita ce dokar da shugaban ƙasa ya fito da ita ta ƙyale ƙananan kotuna da kuma majalisun dokoki na jihohi su sarrafa kuɗaɗensu, maimakon yadda ake tura wa gwamnoni kuɗaɗensu kuma gwamnoni su sarrafa da su zuwa kotunan. Shugaban ƙasa sai ya kafa wata doka wadda ta hana a yi a ci gaba da yin wannan tsari, sai dai kawai kuɗaɗen kotuna da na majalisun dokoki na jiha idan sun taso kawai a mika musu, su kuma su san yadda za su yi. Ko da yake akwai wani hurumi na kwamiti da za a kafa wanda zai riƙa kula da yadda ake karɓa da kuma kashe waɗannan kuɗaɗe. To ita wannan kotu ta ƙoli sai ta yi hukunci cewa wannan doka da shugaban ƙasa ya fito da ita haramtacciya ce, ba ta da wasu dai a tsarin mulki. To ba mu san dalilan kotu ba akan wannan hukunci, amma ban sani ba ku kuna da ɗan abin da za ku ɗora a kai.
To, masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani ne, akan ce shari'a saɓanin hankali. A kotun koli a cikin makon da ya gabata ta yanke hukunci wanda gwamnoni 36 suka kai
shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa cewa ba shi da hurumin ya aiwatar da wata doka da ake kira executive order.
A ita wannan dokar ce.
Eh, ita wannan dokar.
Eh, ai an yi ta ɗaya, biyu, uku.
Eh, har
ita ce ta 10. To akan ta 10.
Ita ta 10 ake magana a kai. To su alƙalan kotun koli sun zartar da hukunci.
Haka.
Kuma hukuncin da suka zartar shine shugaban ƙasa ya wuce iyakansa. Wannan oda ɗin na cewa a baiwa majalisar dokokin jihohi da kuma ɓangaren shari'a 'yancin kansu ta wajen sarrafa kuɗaɗensu. Sai ita ko ta ce ya saba ma abinan wani ɓangare na Kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999. A nasu lissafin shine Najeriya a yanzu ana tafiya ne a wani tsari na dimokuraɗiyya. Saboda haka shugaban ƙasa gaba gaɗi ba zai kawai ba da wannan odar ba, sai ya kai majalisu, sai ya kai majalisa, an zauna an tattauna, sannan majalisa ta yanke ta zartar a kai, sannan a kawo shi ya sa hannu. Amma ba tare da ya kai masa majalisa ba, kawai ya zauna ya yanke ya ba da oda. To wannan shine kotu ta ce wannan ya saba ka'ida. Saboda haka bai bi ka'idojin da ya kamata a bi na a fitar da a zartar da wannan dokar ba. To kuma daman su majalisun jihohi da kuma ɓangaren shari'a na jiha suna fama da matsala.
Haka.
Idan an aiko kuɗi ba lalle ba ne ya kai gare su. Da kuɗin sarrafa ayyukansu. Kuma idan za a ce shugaban majalisa sai ta je gwamna ya bata kuɗi, ɓangaren shari'a sai sun je gwamna ya sahale musu. To kaga kenan a bisa wani tunanin za ga cewa sai abin da gwamna ya ce wa majalisa, sai abin da gwamna ya ce wa ya faɗa wa ɓangaren shari'a. To suna ganin wannan kamar ana shiga huruminsu ne. To shine suke neman wannan 'yancin kan, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi kuɗi. Idan da kuɗinka to kaga baka kuɗinka daga tarayya kai tsaye wajenka zai shigo, ba zai bi ta hannun wani sannan ya shigo wajenka ba. To kaga za a ɗan samu 'yancin kai, za a samu walwala, kuma akwai alamun za a samu daidaito ko kuma gaskiya wajen yin yanke Yawa, harkokin gwamnati.
harkokin gwamnati.
To wannan shine. To amma kuma ka san kamar yadda su alƙalan suka magana, tunda mafi rinjaye sai suka ce shugaban ƙasa yana da hurumi ya fitar da wata doka, amma kuma kasancewar muna ƙarƙashin dimokuraɗiyya ne, to akwai buƙatar a bi abin sahu-sahu. To kaji wannan shine ya sa ma shari'ar sai ta zo saɓanin yadda ake tunanin. Shi shugaban ƙasa yana son 'yan majalisu da ɓangaren shari'a na jihohi su samu 'yancin kai, amma kuma wani ɓangare kuma ta ce ba za a ba su ba. To ba wai hana su akai ba.
To
an gyara mar ne ya je ya sake bin sahu, ya bi hanyar da ta dace domin a yi wannan, a zartar da wannan doka.
Abdullahi Yakubu, kusan mafi rinjayen ra'ayin jama'ar ƙasar nan suna tare da wancan doka ta shugaban ƙasa ta 10. Me yasa kusan kamar yanzu a ƙasar nan jama'a ne a ɓangare ɗaya, gwamnoni a ɓangare ɗaya, ana sa zare?
Gaskiya ne.
Akwai masu ganin cewa gwamnoni sun hana abubuwa su gudana yadda ya kamata, sun riƙe kuɗin kotuna, sun riƙe ɓangaren shari'a, sun riƙe kuɗaɗen majalisu, saboda haka ba abin da ake sai yadda suke so.
Haka ne.
Kotun nan inda a ce wani al'amari ne da za su nemi mafaka wajen kotun koli za su tafi. Su je su ce to ina ki taimake mu ga halin da muke ciki, ta ce to shikenan ku zo ku tafi. Amma sai kotun koli ta yi wannan hukunci cewa abin da shugaban kasa din ya yi ya saba wa irin ikon da tsarin mulkin kasa ya bashi. Me za ka iya faɗi akan wannan?
Yawa. To kamar yadda muka sani cewa shugaban ƙasa ya sa hannu akan wannan doka ranar 22 ga watan 5 2020. Kuma da ya sa hannu akan wannan doka, abin da dokar take nunawa a baiwa ɓangaren shari'a, a baiwa ɓangaren shari'a, a baiwa ɓangaren shari'a cin gashin kanta. Kamar yadda mai bayani ya yi bayani da farko, sannan su ma majalisun jihohi su ma a ba su daman Rawar gaban hantsi. To amma kasancewar tanaje-tanajen wannan doka, sai ya zamana su gwamnoni suna ganin kamar idan suka aiwatar da wannan doka kamar yadda shi shugaban kasa ke da buƙata, to kusan su ba za su samu yadda suke so na yin abubuwan da suke buƙata kamar yadda suke yi tun 1999 ba. To kasancewar haka sai suka shigar da kara domin lalle-lalle ya zamana a hana shugaba Muhammadu Buhari wannan dama ta a aiwatar da wannan doka ta 10. To wannan sai ta jawo muhawara tsakanin wato su alkalan, kamar kaga mutum shida daga ciki, kaga ra'ayin majority kenan, ma'ana wayanda mafiya rinjaye suka tafi akan cewa ba lalle ne sai an bai wa gwamnoni wannan damar da suke da buƙata ba.
Rinjaye.
Mace ɗaya ce kawai ta alƙaliya ɗaya, ita kaɗai ce ta bauɗe ta goyi bayan wannan doka ta 10 wanda shugaban ƙasa yake da buƙata.
Alƙali
To kasancewar haka, idan na fahimci tambayar ka, kana nuna cewa mutanen ƙasa
Mutanen ƙasa, ra'ayi mafi rinjaye na jama'ar ƙasa da kuma su ɓangaren shari'a da majalisar dokoki da majalisun dokoki. Inda wani abu ne na cewa na fi kusa da wani, ɓangaren shari'a shi zai tafi wajen kotun koli ce, to ga halin da nake ciki, taimaka min inna. Ta ce to shikenan, ga abin da kake buƙata, je ka. Amma sai aka samu akasin haka. Ita majalisar wannan kotun nan ta koli sai ta hukunci yadda al'amarin zai wa gwamnoni daɗi, duk da dai cikakken bayanin dokar bai fito ba. Watakil rigimar na can ciki, inda su ma watakila a musu a zagaye su da wata sadarar dokar haka. Kuma hukuncin nan kasan na majalisa na kotun koli hukunci ne zartacce wanda yake kamar tsarin mulki aka yi shi ya tabbata kenan, ba abin nan, ba sake wata magana a kai.
Gaskiya ne. Tabbas hukunci idan aka ce abu ya je gaban majalisar koli, Kotun koli, to kusan ita ce wanda Bahaushe ke cewa kotun Allah isa.
Kotun koli.
Idan duk abin da aka zartar a nan, to kusan sai dai mutum ya haƙura. To idan muka yi la'akari da bayanin da muka yi a baya na kan cewa wannan hukunci da ake ta ƙoƙarin, ai kaga rigima ce har yanzu, kamar yadda kaga ba a fito ƙarara an yanke ba. Ana nuna kan cewa su gwamnonin nan abin buƙatar da suke da ita shine so suke lallai sai dai gwamnatin tarayya ta ɗau nauyin manya-manyan aikace-aikace da suka shafi kotuna a kotuna a ƙasa da kuma a jihohinsu. To wannan kaga su suna ganin ai idan aka bar su da wannan nauyin, kusan akan abin da suke rigima kenan.
Maimakon su su riƙa
Yawwa, maimakon su su riƙa ɗaukar nauyi, suke buƙatar gwamnatin tarayya ta ci gaba da ɗaukar
kuɗaɗen nan daga can ake cire su a turo. Ba sai sun zo hannun gwamnati, da dai hannun gwamnonin suke shigowa, amma dai can ake cirewa.
Yawwa, a rinka ɗauka daga source, ma'ana a rinka ɗauka daga cikin grant ɗin daga tushe Daga tushe hukumar tarayya.
Gwamnatin tarayya.
Ai kaga a cikin korafin nasu sun ma nemi cewa a kotun koli ta tirsasa wa gwamnatin tarayya ta biya jihohi zunzurutun kuɗi naira miliyan 66,000.
Biliyan.
Biliyan, ai shine naira miliyan 66,000.
Da shida, eh, haka.
A madadin a matsayin kuɗaɗen da suka kashe Na gina akwai kotunan high court da su court of appeal da su
kashe a baya. Haka, customary.
Customary court. To amma ita kotu ta koli Sai ta fatali da wannan, ta ce ba za ta bata amince da wannan Yawa, biyan diyyar ba.
biyan diyyar ba.
Yawa, to amma dai ala halin yanzu abin shine mutane za su ga kamar cewa kotun koli ba ta son a baiwa kotuna a ɓangaren kotu da ɓangaren shari'a, an ɓangaren shari'a da ɓangaren majalisa 'yancin Sarrafa kuɗaɗensu.
majalisa sarrafa kuɗaɗen.
Amma ba haka ba ne, cewa aka yi shugaban ƙasa bai bi ƙa'idan Fitar da dokan ba ne, a koma a sake bi a fitar da doka.
fitar da doka.
Tunda ya saba wa kundin tsarin mulki
Yawa, ya saba kundin tsarin mulki na 1999.
Na.
Yawa, to kaga yanzu har da haka, tunda ai su kansu 'yan majalisan jiha da majalisan tarayya da ita ɓangaren shari'a na daga nan saman har zuwa na jihohi, ai za su so a ce kudadensu ya biyo a ta aljihunsu kai tsaye, su kawo bajet ɗinsu, a turo musu kuɗinsu su yi aikinsu, maimakon a ce kuɗinsu sai ya biyo ta hannun jiha, gwamna.
Ko kuma sai gwamna ne zai
ko kuma sai sun kawo buƙata sai gwamna ya ce. To kaga in aka yi haka wuce kamar yana nuna cewa za a sa wannan ɓangarorin duk wanda baya da yancin kashe abin da yake buƙata, kaga ko ai yana ƙarƙashin wani.
Sai an bashi.
Sai an bashi. Yawa, a kore za a mai da su alaba ku mu samu.
Haka.
To idan kuwa ɓangaren shari'a da ɓangaren doka za su kasance yan alaba ku mu samu, to kaga sun zama yan anshin shata, ba za su yi abu a madadin al'umma ba.
doka
Amma yanzu al'umma za su iya samu su ido su kuma yi musu duk abin da za su yi musu na maganan cewa sai kun sarrafa tun da yanzu kuɗin ku yana zuwa, ku sarrafa shi dare kuma ku yi abin da talaka zai amfana. Amma idan aka ce kana bukatan za a kashe naira 1, to sai ka je wani ya baka, to fa wanda ya baka nan
sai ka je ka jira.
Sai ka jira.
Sai ka yi murya.
Yawa, sannan kuma kana yi ce to ai shi yanzu ma gaba ɗaya ba da naira 1.
Ko kuma ta yi maka yawa.
Eh, ta ma yawa, yanzu dai ga kobo 3 ka je ka fara. Ka gane? To sannan kuma ko kuma sai an dubi idanka, ko kuma sai ma ce to ai kai in an baka naira 1 ma kana mana kaza, kana mana kaza, saboda haka kawai bari mu riƙe shi. Sai a shaƙe ka. To in baka da kuɗi ko ba yadda ka iya, ba za ka iya yin tasiri ba. Amma idan kuɗinka yana aljihunka, kana son za ka yi wani aiki, ba sai ka je ka yi ƙaramar murya ba, kawai sai ka yi aikinka, shikenan sai a ga abubuwa suna tafiya daidai. Yawa, so akwai dai buƙatan a sake zama a wayar da kan al'umma akan wani bako. Idan ba an yi abin ba, al'umma za su ɗauka cewa kamar ba a son ita kotun koli ba ta tare da al'umma ne.
To, Abdullahi Yakubu, duba da irin lokacin da aka keto kafin a zo wannan wadi, tun daga lokacin da shugaban ƙasa ya sa wannan doka hannu, shekara 2 kenan.
22 ga watan Mayu ta shekara ta 2020 aka sa wannan, aka yi wannan dokar.
da 20 To ka kusan shekara 2.
Amma ai su ba lalle ba ne kuma daga ranar su gwamnoni suka kai karar. Ai Attorney General na Abia, na jihar Abia, shine kaman limamin masu
Ba nan take suka kai da suka kai kara ba, sai da suka yi ta bin shi shugaban kasa cewa abun ba zai yiwu ba haka. To duba da wannan buƙata ta gwamnoni da kuma buƙata ta shugaban kasa, shugaban kasa yana son wancan lamari ya faru, gwamnoni ba sa son wancan lamari ya faru. Kana jin daga nan zuwa ɗan lokacin da ya rage wa ita gwamnatin a wannan kaso nata na shekaru 4, an sauran kaɗan a ci 3, kana jin za a iya yin wani abu a wannan tsakanin har a samu abin da ake nema?
Ƙwarai da gaske. Ai tun da aka ce abu na gaban kotu, ai an gama. Ba wani ne ake jira wai mutum ɗaya ba wanda ake jira ra'ayinsa. A kotu ce, kotu kuma Wato ya danganta.
A kotun ta yi hukuncinta. Yanzu ya rage shugaban kasa ya biyo tsarin da kotun ta ce, saboda ya saki layi lokacin da zai kawo wancan doka. Kana jin yadda al'amura suke ɗaukan lokaci a ƙasar nan, ɗan lokacin da rage wa gwamnatin ya isa a zo a yi wancan gyara, a samar da dokar kuma ta zo a karɓe ta
Ok, na fahimce. Eh, ƙwarai da gaske, inda ai gwamnati aka ce, kuma in tana so ta yi abu, ka san ba wani ɓata lokaci. Da zarar ta buƙaci yin hakan, ba za ta ɗau wani lokaci ba, tunda in ma'aikata ne akwai su, akwai lauyoyi da yawa wayanda za su zauna su yi abin da ko su sa ta yi abin da yake daidai. In alƙalai ne, ita take control su, ita take kula da su, ita take biyan su albashi, su za su zauna, za ta iya sa su a lokaci ɗaya su zauna a yi tsare-tsaren duk da za a yi domin abu daidai, abu yadda abin da doka ta
Ai magana ce na a kai ƙuduri majalisa. Idan aka kai ƙuduri majalisa, za a dubi muhimmancin wannan ƙuduri, sannan su 'yan majalisa su ma baya da muhimmancin da su ga menene alfanun ta ma al'umma. Sannan kuma yanzu su a zaman su na majalisa da suka yi wannan zango shekara 4 nan, wane doka ne suka fitar za su tutiya da ita? To ko a nan, tunda musamman kaga wannan ya shafe su, wa'in ma tunda an ce judiciary, an ce legislative, yau ɓangaren shari'a da ɓangaren doka.
ɓangaren shari'a da
To kaga haddasu kuma magana ce na yawanci akan akwai abin da ake zuwa kamun kafa. Yawa, su kuma 'yan majalisun jihohi da kuma ɓangaren shari'a na jihohi da ɓangaren dokoki na jihohi suna iya daɗa fitar da wani ƙudurin a dunkule ko a ɗaiɗaiku a kai majalisar tarayya, ce to ga buƙatar mu, tunda daman abin da ake jira kotun koli, kuma kotun koli ta yanke hukunci, ta ce wannan abin ba abu ƙa'ida ba, cewa ta yi ba abin nan bayi da kyau ba, cewa ta yi mai kyau ne amma ba a bi
shugaban ƙasa ya
ƙetare iyaka. Akwai inda ba shi da cikakken ikon da zai yi wannan, sai idan ya kai majalisa an sa sun ƙi, ya daɗa kaiwa sun ƙi, kamar yadda majalisa su ma in suka yi doka suka kawo ya ƙi sa hannu zuwa wani wa'adi na kwanaki ko na watanni bai sa hannu ba, to suna iya
dawo da dokar,
dawo da dokar so su aiwatar da ita, tunda daman doka huruminsu ne.
Idan an samu rinjayen 2/3 Majalisa.
Yawa eh. Yawa eh.
To wani abu da 'yan majalisa suka yi, kamar sun hango wannan hadirin da ya taso daga ita kotun koli. Ana gyaran tsarin mulki a yanzu, ko kuma ce an kammala. Majalisar wakilai da kuma ta dattijai. Idan aka yi wa tsarin mulki gyaran da ya dace, shikenan zancen zuwa kotu ko menene ta an wuce.
Haka.
To amma matsalar ita ce, duk gyaran da aka yi wa tsarin mulki sai ya kewaya jihohi 36. Majalisun dokoki na jihohin nan sun amince da kowace doka sadara bayan sadara.
Haka.
Idan an samu 2/3 na majalisun jihohi to wannan dokar ta tsallake ta ci, domin ta zama doka kenan, za a rubuta ta a tsarin mulki.
Ukun na tarayyan gaba Haka.
Wannan lamari yana daga cikin abubuwan da wannan kwamiti na gyaran tsarin mulki ya yi. Sai suka kira wa 'yan majalisa, shugabannin majalisun dokoki na jihohi 36 nan, ranar Juma'a nan sun zauna da su a Abuja cewa to ga abin da muka yi, kuma wani al'amari yana samun tangarɗa a jihohi ne. Wannan abu ko ya shafa, an kashe kuɗi, an ɓata lokaci, an yi aikace-aikace mai yawa domin a yi wannan gyara. Kuma idan aka yi wannan gyaran, za ku ba za ku amfana da shi, amma idan ya je sai ku kashe shi. Saboda haka ku wa kanku kiyamun laili, ga wannan gyara ku zo ku gani, saboda in an kawo shi kada ku tsaya ɓata lokaci ko kuma wani ya zo ya ce muku ga yadda za ku yi.
Ranar Juma'a kai wannan taron. Me kake ganin ake nufi da wannan ita majalisar ƙasa da ta kira?
Yo, ai shine abin da nake faɗa maka, ai hannunka mai sanda ake wa majalisun jihohi da kuma su ɓangaren shari'a na jihohi. Saboda ni mu wannan ku ta shafa, idan kuka sake ba ku yarda da ita ba, ko aka ba ku wani abu, ko aka zare muku idanu, kuka ƙi sa hannu akan a yi kaza, to daga ƙarshe kar ku zargi kowa, ku zargi kanku.
Haka.
Ka gane? A yanzu nan idan gwamna yana so, gwamnan kowace jiha, duk abin da yake so in ya kawo majalisa baya wuce 'yan daƙiƙai za ga an rattaba hannu, komin kyansa komin rashin kyansa.
Haka.
Ka gane? Idan kuma suna buƙatan abu, sai wanda gwamna yake ganin zai amfana da shi tukun zai amince, zai sa hali. In ya ga wannan abin akwai wani abu da zai iya cikas a kansa, musamman wani ƙuduri nasa ko wani tsari nasa na gwamnatinsa da al'umma ba sa so, amma shi ya matsa, kuma majalisa tana da 'yancin ta yi fatali da wani abin, to kaga in ya ki, in bai ba su abin, saboda duk aikin da za ka yi na gwamnati in ba ka da kuɗin yin ba za ka yi ba. Kamar mai gida ne, duk mai gidan da bai kawo cefane, ai kaga ba shi ne mai gida ba.
Haka.
Eh, ba ka kawo cefane, ba ka kawo abinci, ka bari sai hajiya ne za ta kawo ma, to kaga sai abin da ta ci, in ba an samu hajiya mai imani ba. To haka shi ma yanzu idan 'yan majalisu suka bari cewa idan suna son kwabo sai an je an bi sawun gwamna, an bi sawun wancan, an bi sawun wannan aminin gwamna, ya yi wa gwamna magana, sannan a saki kuɗi, to kaga aiki ba zai yi ba.
Sosai.
Amma idan daman kuɗinka na abin da kake so za ka yi aiwatar a wannan shekarar direct daga gwamnatin tarayya sai wajenka, to kaga baka buƙatar wani jama'a. Ita kuma gwamnatin tarayya ba ta shiga lamarin majalisun jihohi, ba ta shiga lamarin majalisun a ɓangaren shari'o'i na jihohi. To kaga tunda kuɗi ne na tarayya na haɗaka, amma da ya shiga hannun gwamna to ya tashi da kuɗin haɗaka ya koma mallakin gwamnatin jiha Ko na gwamna.
ko na gwamna. Da shi kaɗai yake sarrafa su.
Yawa, eh. Sau tari ai mun gani kuɗin da za a yi aikin yamma sai ga an karkatar da shi an kai shi gabas.
Ba tare da bin
ka'idan me yasa aka kai shi gabar ɗin mu daga yamma.
Na'am.
To ana iya ɗauke kuɗin majalisun jiha, misali wani aiki da za su yi, sai kawai a je a ce to bari mu kai shi za a yi wani aiki a wani wuri daban, an aro kuɗin ku, kuma ba ka da yancin ka ce me za a ƙara, ba ka da yancin to tun da gwamna yana mana haka bari ma mu tsige shi, saboda me kan yunwa ta ishe ka, ina za ka samu ƙarfin da kaifin tunani da wani jajircewa.
Ai wani abu da ake zargi ma shine su ba sa sanin ma nawa ne a asusun nasu.
Ka gani?
Ba a gaya musu.
To kuma wannan shi zai nuna wa al'umma a zaɓe da zai taho ya kasance to ko ba wai a duba a cikin wanda yake son ya takara yaya ingancinsa.
To.
Ka gane? Saboda idan kowa za ka kawo ya baka kuɗi ka zaɓe shi, ko ya baka wani abu ka zaɓe shi, alhali ka san ba shi da ƙwari ko ingancin da zai jajirce ya samu maka da 'yanci, ya ƙwato maka da abubuwan da za su taimaka wa rayuwarka, su taimaka wa ƙasarka, a bunƙasa tattalin arziki, a bunƙasa zamantakewa, a samu kwanciyar hankali. To wanda zai zauna kawai ɗan Yawa, kiɗanki na jiyo, to kaga wannan za a samu matsala.
kiɗanki na jiyo.
Kuma irin waɗannan su suka yawa a majalisunmu, shi yasa ma za ga gwamna na jiha kawai sai abin da gwamna yake so 'yan majalisa za su yi.
Abdullahi ku, idan muka koma kan wannan magana ta lamara, wannan magana an daɗe ana yin ta, mutane su zaɓi mutanen da suka dace. Amma idan ka kalli zubin da ake yi yanzu, ba mutane ba su da Tasarrufin zaɓen wanda suke so su zaɓa wanda ya dace din. Ina ma suka san wanda ya dace din? Magana da ake yi ita ce, wa yake da kuɗin da zai fito takara? In ba mai kuɗin da zai iya fitowa takara ba, ba wanda ya isa ya fito. Saboda haka masu kuɗi ne kawai za su fito. A ciki kuma kowa zuba kuɗinsa yake yadda yake so don ya samu abin da yake so. Kai har zargin ma da ake yi shine 'yan takarar nan sai sun je sun ba da wasu kuɗaɗe ba na ƙa'ida ba a wasu gurare, wanda wasu mutane da suke juya al'amura a jam'iyya ko a gwamnati sai sun je sun yi kamun kafa da su, wanda kamun kafan nan ga zargin da ake cewa kuɗi ne za ka biya. To ina mutane za su je? Kamar zaɓen da aka yi na Abuja jiya da sauran zaɓuɓɓuka da ake yi shine mutane fa sun gaji ma da yin zaɓen. In ka zo wajen zaɓen za ka tarar yara ne sai kuma mata. Mutane yanzu a hankali a hankali janyewa suke, ba sa yin zaɓen, kuma suna ikirari cewa ba za su yi zaɓen ba. To ta ina za a samu wai shugabannin da ake ganin za su yi wa mutane aiki in ka bi ta wannan layi da yake wanzuwa yanzu?
Yawa, idan ka duba za ka ga akwai wani abu da ya fara fitowa wannan a 'yan kwanakin nan. Za ga cewa kasancewar mutane sun kai wannan gabar, sai ya zamana yanzu malaman addini kaɗai aka sawa ido, domin su ne kaɗai yanzu a kan mimbarorinsu daban-daban suke ƙoƙari su rinka ilmantar da mutane dangane da ya zama wajibi su fito su zaɓi mutanen kirki. Kuma kamar yadda kake faɗa, babban ƙalubalen jama'a musamman masu zaɓe shi ne ma wane ne ma za su zaɓa, saboda majority kai kana so ka zaɓi mutumin kirki amma baka ma san shi ba. To kaga a nan malama na addini da limaman coci-coci kusan za su taka muhimmiyar rawa a zaɓuka na gaba. Saboda me? Saboda su suke da yanzu ragowar kima a idanun mabiyansu ta yadda za su wayarwa da mutane kai cewa wane mutumin kirki ne, wane ba mutumin kirki ba. Kuma yawanci ana bin ra'ayinsu.
To
Domin mun gani ba ɗaya ba ba biyu ba a inda malama suka taka rawa
a harkar zaɓe.
A harkar zaɓe. Sannan kuma maganar da ake cewa ana so yanzu nan gaba a yi ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, wannan ma
Wannan ƙato bayan ƙaton a canja ta mana a ce yar tinƙi.
Ko tinƙi.
Ko?
Kamar yadda wasu suke faɗa.
Na'am.
To wannan ma wata hanya ce za ta ba da damar fitar da mutane na gari. Domin zai zama an kauce wa tsarin ka zaɓa kuma a zo a sanya ko kuma a juya alƙaluma a rubuta maka abin da ba shi ka zaɓa ba.
Amma matsalar ƙarin bayani shi ne, wato ba wajen zaɓen ba ne matsalar, wajen tantance 'yan takarar shi ne, wajen wa zai sai fom, ka gane, yana so zai tsaya takara a ce sai ka je wajen jam'iyya ka karɓi fom. To fom, wajen mallakar fom ɗin ne aka nuna cewa sai mai hannu da shuni ne zai iya mallaka. Yanzu idan an ce kana so ka tsaya gwamna ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya, sai aka ce sai ka sai fom naira miliyan 20. Shi kuma na garin ko ingantacce ba shi, bai taɓa ganin naira miliyan 2 a ce tasa, ko ma ana ƙirga ta ma bai taɓa ganin ta ba.
Bai taɓa riƙe
Ba ma tasa ba, kuma bai taɓa mallakan naira miliyan kyakkyawa tasa ba. An ce sai ya kawo miliyan 20, a ina zai samu?
Kaga ba shi kenan.
Kaga babu. Idan kuma ya dage an matsa ɗin, to fa karo karo za a mar a tara mar miliyan 20. To wanda suka tara mar miliyan 20 ɗin nan suka ce je ka To.
Ka sani.
To ka san fa in ka hau sai abin da suka ce ma kuma. Komin kyanka babu yadda za mutum ya baka naira miliyan 20 ka je kai takara. Sannan kuma ka cin ka zo ka ce to shi wannan shine mutum banza. Duk yadda ka kai ga. So yadda za a yi a magance wannan shine a cire harkar kuɗi a ɓangaren siyasa. Da zaɓe. Wanda ya cancanta ya zo. Na gani ina so, kana so, eh to, kai wane ne, ga fom cika, ka cika. Shikenan sai a zo. Ba da kowa ya mallaki fom. Aka mallaka sai zo a tantance. Kuma kuɗi ba zai taka rawa ba a wurin. Da mai kuɗi da marar kuɗi. In kuma an ce ma jam'iyya ta zaɓi wannan, to kuma akwai a ba da dama mutum ya tsaya independent.
Wanda yana cikin gyaran tsarin mulki
Yawa, baya ƙarƙashin kowace jam'iyya. Saboda haka in ku jam'iyyar mai wancan da jam'iyyar mai wancan alamar ta zaɓi wancan da wannan saboda ya ba da kuɗi ma shugabannin jam'iyyu, to shikenan mu ga independent. Talakawa kuma sun yi raja a kan independent, tunda shi kuma talaka yana da 'yancin ya zo zaɓi wanda zai dangwalawa. Ka zo da katin zaɓenka, ka bi layi, ka karɓa, ka dangwala. To idan aka samu damar yin independent, to a nan ne wanda ba da jam'iyya kuma jama'a suke so kuma shi nagari ne, zai iya fitowa ya kada wanda jam'iyya ta kawo saboda ya ba ta kuɗi. Amma idan za a ce lalle lalle takara sai ƙarƙashin jam'iyya, to sau dubu za a yi zaɓe, sau dubu wanda ya fi kowa ba da kuɗi shi zai ci.
To masu sauraron mu, za ku iya taɓa alli tare da mu a cikin wannan shiri a kan lambar nan tamu 09024414961.
An ce taɓa alli wai ba Hausa ba ce.
To taɓa To tuntuɓa ce.
Wai tuntuɓa. Eh, saboda wani bai san me allin ba.
Eh, irin ka kenan. Ga wani ya bugo.
Masha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, kai tsaye kuna tare da Sani Allah ya siyar da Kurna Tudun Bauchi.
To malam Sani. Kwana biyu.
Na'am.
Nace kwana biyu.
Wala alhamdulillah, wala muna saurara ku ko da shi kasan layi wani lokacin a kama, wani lokacin ba za a samu ba.
Haka.
To masha Allah, na ji maudu'in da kuka ɗauko ake tattauna akan abin da ya danganci zaɓe, kuma alhamdulillah lamari ya yi kyau. To sai dai zan ɗan yi magana guda ɗaya zuwa biyu. Na farko shi ne yawancin dai al'umma a halin da ake ciki yanzu, kamar mu da muke yara matasa, yawanci dai gaskiya yanzu mun ɗan ja baya da harkan abin da ya danganci zuwa dangwala zaɓe sai wasu dalilillika. Amma wannan kiran da kuka yi ya ja hankali na sosai. To sannan akwai tambayar da nake son na yi guda ɗaya. Tambayar ku shi ne, wace hanya masana suke ganin za a bi domin kaucewa zaɓe wanda zai zama cewa an yi zaɓe ka ci baka ci ba, baka ci ba kuma ka ci? Da Allah ina son a sama mana mafita domin hankalin mai ƙara kwanciya da yin haka, domin ana samun ya zama cewa wanda bai ci ba ya ci, wanda ya ci bai ci ba, to dole zuwa zaɓen zai rinka rage mana karsashin wajen zuwa zaɓen nan gaskiya. Saboda haka ina fatan cewa Allah ya sa a tashi lafiya, kuma Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari masu adalci, da fatan Allah ya ba wa ƙasar mu Najeriya zaman lafiya da Kano gabaki ɗaya. Sani Allah ya siyar daga Kurna Tudun Bojuwa, a tashi lafiya.
Allah ya sa.
To Malam Sani Allah sayar, ai hanya ɗaya ce. Mu mu sa tsoron Allah da kishin ƙasa a al'amuranmu. Ba wai kana layi wani ya zo baka 1,000 ko 5,000 ko dunkulen magi ya ce zaɓuwa ne ba. Ka gane? Shine hanya na farko da za a magance kaci ba kaci baka ci ba baka ci ba kaci. Na biyu, ala a yi ƙoƙari sosai a cire harkan kuɗi a harkokin zaɓe.
Kamar yadda ke bayani.
Kamar yadda na yi bayani a baya. Yawwa, in dai za a cire kuɗi, sannan mu ko masu mabiya mai kasance mun maida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Bala da manyan baki, barkan ku da yammaci.
Ya barkanka.
To alhamdulillah, suna na Safiyanu mai kufiyaro a ƙungiyar amfanin kowa kan cikin A kamar yadda lamara yake bayani na cewar al'umma ba su san a waye kamata ma a zaɓa ba. A to ni zan ce wato ko ire-iren su ne ya kamata su dinga fitowa takarkaru a gundumomin su domin su samar da ci gaba, su daƙile irin abubuwan da yake faruwa a cikin siyasar mu. Sannan kuma a bawa in ce ƙananan jam'iyyu damammaki domin su ma na 'yan takarar su fito a ƙarƙashin wannan jam'iyyu domin a ba su dama, da kuma malamai su shigo su ma harkar
Da muna maganar hukuncin kotun koli kuma jama'a sun fi karkata ra'ayinsu wajen harkar zaɓe da siyasa. To muna dai magana ne akan hukuncin kotun koli kan ɓangaren shari'a da kuma na majalisun dokoki.
Hukuncin da kotu ta yanke kwanakin
ran juma'an nan da ta wuce, shekaran jiya. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alam Bala na barkan ku da aiki.
Barka da
Sai Alasan mai shayi da mutanen Barko.
Malam Alasan, barka da yamma.
Rediyon baka rage shi.
Rediyon tana shigowa.
Da zan ce a kan shi wannan maganar ba da
Rediyon nan tana shigowa, sai an kashe ta ko a rediyon.
Na'am, na kashe.
Na'am.
Dangane da wannan batu na maganar baiwa su ɓangaren shari'a 'yancin kansu.
Na'am.
Sai nake ganin ai shi shugaban kasa duk abin da zai yi ya yi.
Na'am.
Sai a yaba masa. Domin su ɓangaren shari'a su za a yi wa abin. Kowanne fari zai wa daɗi ya yi barin mai shi ne.
Sosai.
Saboda haka su kuma su ma ya kamata a yaba musu, ba su kalli cewar dokar su za ta wata ne ba. Sai suna ga cewar ba su yi abin da idan ce da in dai dan a wannan abin suka duba su ma sun yi daidai.
Na'am.
Saboda haka ni ina ganin idan uku wasu kuma hanyoyi da su ɓangaren su shugaban kasa ya kamata don ganin cewa wannan dokar ta tafi yadda ya kamata, abin da ya kamata su yi kenan.
To masha Allah, muna godiya da mutanen Barko. Wata magana da ya ita ce, ita kotun koli bata kalli dangantakarta da ɓangaren shari'a ba, sai ta yi hukunci yadda ya kamata ta yi hukunci. Me kake ganin game da wannan, inda a ce kowa zai riƙa yin abun da ya dace ko da abun ya shafe shi ne? Yana na Abdullahi Yakubu.
Eh, dama idan muka duba ko a makaranta abin da aka karantar da mu, kotu ita ce ƙarshen abin da ake kira ƙarshen wajen kai kukan talaka. Ba shi da wani waje da ya wuce kotu. Saboda haka ita kotu idan ta zo za ta zartar da al'amari ba ta kallon kowa. Wannan shi ya sa mutane suke take da kima a idansu, kuma duk lokacin da wani abu nasu ya taso suke ƙoƙarin garzayawa zuwa gurinta. Kuma kasancewar wannan hukunci.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Yanzu a wannan cewa wannan kamata ya wani tsari wanda zai tsaya takara, kamata a gwada ilimin shi da na addini da na zamani.
Na'am.
A gwada ya cancanta a zaɓe shi ko bai cancanta ba. Saboda idan za ka lura inda
Muna jin ka, ci gaba.
Da na ce idan haka lura shugabanninmu wanda muka zaɓa wannan matakin senate, za ka lura gwamnatin zai kawai ya ɗumama banci, ba zai taɓa raising ɗin wani motion ba wani akan ci gaba na wani gangamin shi.
Wanda suka je majalisa kenan.
Sai ta honorable guda shi ke mugun burge ne, ga shi yana da confidence don bayyana ra'ayin al'ummarsa, amma mu wasu shugabannin su suka je kawai sai su ta yana ba su da dama a wanda ba za su fara.
Na'am.
Wata ya kamata a kawo wani tsarin wanda an gwada ilimin mutum da na addini da na zamani ka, sannan a gwada ya cancanta a zaɓe shi ko bai cancanta ba.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ai shi malam abin da bai sani ba ne, shi nagarta ba daga ilimi take.
Ilimin mutum ba ne.
Eh.
Na'am.
Za ga yana ɗan kalilan ilimi amma mutum nagari ne. Wani kuma za ka tarar shi ne gangarangan a komai, amma ko nagartar ta ɗan yi karanci. Kawai dai abin da zai magana shine a dubi mutum nagari, amma ya kasance sai ya kai wani munzali na karatu na zamani da na addini, amma ya kasance lalle lalle nagari ne.
Na'am.
Yawwa.
To bari mu da wannan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
salam.
Malam Bala na ce da Labarana, barkan ku da Ala Abdullahi, barkan ku da yamma.
Yawa, barka da.
Sunana Abubakar Sadi, ina kiran ku da kace ta unguwar Kudu Majalisa.
To, masha Allah.
To gaskiya ne mun ji abu da kuke tattauna, kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. To ni shawara ɗaya da zan bayar, misali a matsayina na wanda yake kamar na je a dan je cikin lafi ne in so. Ni a gani na kaga a ƙasar nan waɗanda ba su son wahala kaɗan ne. Dan aka ɗaya ma za a iya cewa mu musamman a arewa ɗan siyasa ne kaɗai. To ni a shawara ta da a ce za a fita tawa daga lokacin da aka ce an gama zaɓe daga shekara ɗaya. Sai a ce to an buɗe faculty a misali a makarantar Sa'adatu Rimi, makarantar FCE, makarantar Bayero da sauran jami'o'i, duk kowace state. Za a ce to an sayar da ana sayar da fama mai na waɗanda za su tsaya takara. Saboda haka ba wani ka je ka je wata jam'iyya ka ce kawai jami'a da kwalejojin mu na ilimi su za su tantance ku su tabbatar da cewa sun kafa result. Mu za mu je makarantun nan mu duba mu ga suwaye suka ci, suwaye suke da lower credit, suwaye suke da wannan. In aka haka aka ce to kaga ba wani wannan kuɗin zai fitar masa a nan gurin. Kawai wannan shi nake ganin shawara a Najeriya ita ce kaɗai, amma wallahi in dai aka ce shi zai je sun ce wannan gwamnati, to kamar ina Malam Bala yake faɗa, wani fa karo karo za a haɗa masa kuɗin nan. Ta ina za ka tura mutum ka ce shi zai je wakilcin ka, sannan ya kasa wani biya a ce wani zai wakilci ka a inda kake so? Ai wannan abu ne mai matuƙar wahala a kai ƙasa ta. Wannan kuɗaɗen da za a yi tunda university ɗin nan, wannan profession nan gashi suna fuskantar rashin kuma su ma a inda suke nuna cewar da yajin aiki ba ma fatan su tafi da insha Allah. To haka kawai za a fito da shi shine sai ma ka je ka karanci me za ka yi in ka je, sannan za ka zo ka tsaya takarar ka zo ka duk a ƙasar da za a yi haka. Wallahi gani nake ni ana wahar da ɗan ƙaramin harshe na za a dawo kan turba mu da. Sannan kuma wannan bara da na ji ana ta magana kan wannan abin da Buhari ta hannu tun wajen tsawon shekara 2 kenan da ta gabata. To wai shi constitution a kundin tsarin mulkin nan ma labaran su waɗanda suka rubuto tun ai ba a gama da shi ba. Sannan kuma yanzu ake so a ce an ci canza wani abu da an sa kaza an sa kaza. Anya ba akwai ƙarfin gaskiya akan al'amuran da suke sawa ne? Da fatan za su dace lafiya.
To Allah ya sa mun gode.
To ai kamar martani, ai shi ita doka ta ƙasa dama
ana gyara ta.
Ana gyara ta akai akai. Dokar Allah ce ita kaɗai ce, ba wanda ya zai taɓa ta domin ba wanda ya kai shi yin dare.
Haka.
To amma duk abin da ɗan adam zai yi, to dole ne wani ka samu wani ya fi ka kaifin basira. Wata dokar sai ka tare cewa yanzu ta tsufa, ba za ta iya tafiya da wannan zamanin ba. Sai wata, kamar yadda zamani yake tafiya yake zuwa da abubuwa kala-kala. Da ai kaga kan dawakai da jakuna ake tafiya. Yanzu idan mutum an ce je Zaria kan jaki, ai zai ce ya fasa zuwa. Ka gani? Wani ko a keke yanzu aka ce je Zaria ba zai je ba, kai ko a mashin.
Ko a babur.
Yawa, ko a babur.
To Abdullahi, bana dauraya lokaci ya abu nan.
Muna haka ce.
Na'am.
A wadda ke na kai ɗorewa.
Ya abu nan? To ai lokacin ma ya cika, ita direban tamu tana daga mun hannu. To a madadin ni Bala Nasu da
Lamara Garba, assalamu alaikum, sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu sauraro, Abdullahi Yakubu, sai wani makon Allah.
To sai kuma ita Na'ima Dauda Bature da ta sada ni da ku da kuma sauran waɗanda suke injiniyoyinmu, yake cewa assalamu alaikum, sai sati na gaba insha Allah.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.